Mafarkin ta'aziyya, idan har mutum ta'aziyya ya gan shi ya je, ya ce ya gansu sun je ta'aziyya, har ga su nan suna ta faɗar addu'o'i kala-kala da za a yi a gurin rasuwar, har aka yi addu'o'in aka shafa, ya gansu shi da jama'a sun je ta'aziyya. So shi mafarkin ta'aziyya, idan an gani an je ta'aziyya, duk ai kamar yadda muka faɗa, taro ne, amma kuma taro ne na damuwa, ko ba haka ba? Taro ne na damuwa. Da inda kaga ana zuwa musu ta'aziyya, ai jaje ake musu, jarrabawa ta faɗa musu, dan uwansu ko yayansu ko mahaifinsu ko mahaifiyarsu wani ya rasu. To shi ma dai wannan mafarkin kai tsaye ana nuna masa yadda ya ga yana addu'a a cikin mafarkin, to in ya farka ya dage da addu'a. Eh, addu'o'in ake buƙata ya dage da yin su, domin mafarkin yana bashi bayanin wani abu yana danja. Wato yan uwa, mu fahimci mafarki. Mafarki yanda yake shine ba wai abin da ya faru da kai ko ya riga ya faru da kai ko ya wuce shi Allah yake baka labari. A mafarki yana maganar mustaqbal ne, future, abin da zai zo, shi mafarki yake magana. Don haka duk inda kaga mafarki kaza ya faru, to Allah yana sanar da kai ga can wata matsala tana neman ta faru, dage da addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa a'iddu lil bala'i du'a. Annabi ya ce ku yi wa bala'i tanadin addu'a. To wani hatta jinya in zai yi sai yayi mafarki wallahi. To in ya tashi ya mai da hankali da addu'a, sai ga abin ya zo bai jijjiga shi ba. In kuma ya dan to ayi wannan shirma, kusa akwai masu irin wannan, kawai da sun ga ba wannan shirman mafarki ne, sai ya tashi ya kada riga sai ya tafi. To radda abin ya fada mar kuma sai ya ce ka wallahi kuma fa na yi mafarkin abu. To irin wannan sai a yi addu'a. Ɗaya kenan. Na biyu, idan har wani abin farin ciki ne zai same ka na alkhairi, to abin da yasa Allah yake nuna maka shi a tsarin ƙaddara, akwai abin da zai iya taho maka na alkhairi, amma idan sharrin mutane ya yawa a cikin rayuwarka, masu maka muguwar addu'a ko masu maka mugun fata ko masu maka kallo irin na hasada, kun san hatta kallo na hasada yana tasiri a jikin mutum. Misali yanzu a ce mai kuɗi ne kai, kana yawan shiga manyan motoci ko riguna na alfarma, mun gane? Ko misali a ce shago ne da kai na kasuwa, a ce shagon ya cika da kaya, jama'a ba a rabuwa da jama'a a wannan guri. Akwai masu zuwa in sun zo ko wucewa ko siyan kaya, su suna kallon gun, ransu yana ɓaci, me yasa wane ya zama haka, me yasa ake samun kaza a nan? Kar ku manta fa, wannan kallon da suke da mugun nufin yana tasiri. Shine abin da ya faru a cikin Suratul Kahfi. Allah yake ba mu labari, wani mutum ya je ya yi shuka, ya banyar gonarsa ta yi kyau, ta haskaka, kowa ya zo wucewa magana gonar ake, saboda yadda amfanin ta yi kyau. Ana wane zai kwashi amfani bana, wane zai kwashi amfani bana. Wannan zai kwashi amfanin da kuke gani ba alkhairi ba ne. Faɗar bakin nasu da idansu da yake kallon abin, ai mafiya yawa ba daɗi suke ci ba, wasu kawai in sun kalla ba yadda za su yi. To wannan bakin nasu da idan nasu idan ya yi ƙarfi, sai ka ga gonar ana mata zaton zai samu buhu 100, wallahi da ƙyar zai samu 20, sai ta samu matsala. Shine Allah yake ba mu labarin wannan wanda ido da baki ya fada wa gonarsa. Allah yake ce masa walaula isdakalta jannataka, walaula isdakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Me yasa da kaga bakin mutane da ido yawa gonar yawa, me yasa baka riƙe la haula ba? In ka riƙe la haula, to bakin mutane da idonsu da ake yawan jifanka da shi, yawan yin la haula sai ya kore shi, sai ya kori bala'in, ba zai fada ma.
In kuma ka zuba ido, ai ana yaba ka, to har maganar da kake ga mutane suna yaba maka kaman alheri suke fara, ita ma matsala ce. Don haka wani a irin nan ne sai ka ga ya yunƙuro, jama'ar gari ana faɗarsa, abubuwa suna miƙewa. Daga baya shekara 1, 2 ko 3 sai ka ga ko 10 ya da ya zama abin tausayi. Da matsalar ta riske shi, baya addu'a ko baya yawan sadaka ko bai tsaya da wasu abubuwa na kariyar jiki ba. Akwai wadda za ku iya gani a cikin mutane haka kawai sai ya dinga jin zuciyarsa tana tsinkewa, ana kawai sai ya dinga jin jikinsa ya ɗaurawa haka, ya rasa me yake faruwa da shi. Shi ma wannan ido ne yake wa mutum yawa. Ba ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ba a hadisi, ya ce idan ido da baki suka yi yawa a raƙumi, Annabi ya ce suna shigar da raƙumi tukunya. To ya raƙumi zai iya shiga tukunya? Na'am, eh, za a yanka shi, dole zai mutu. Annabi ya ce idan ido da baki suka yi wa mutum yawa suna shigar da shi kabari. Ma'ana wannan abin in suka wa mutum yawa, wani za ka iya ga abin da ba ka tsammani sai ya kwanta bacci a ce ai an kwana kan labarinsa babu, kawai an wayi gari babu wani. Kuma yana iya faruwa. Ai za ku ji Hausa ma har wani karin magana suke, wai ido guba ne. To cikin idon mutum ɗin wani yana da wani abu. Akwai sahabin manzan Allah wadda wata ran ya ga wani abokinsa ya kwaɓe kayansa sun je yaƙi, yana can gefe a jeji, shi wannan ya ɗan yana gefe, ya sai ya ga wancan ɗin ya kwaɓa kayansa. Da ya ga ya kwaɓa kayansa sai ya gan shi gashi babu kaya, yana da kyakkyawar kama da kyakkyawar fata, kun san Larabawa ne. Wallahi da ya kalle shi ya ji ya yi sha'awar yadda yake, sai yanki jiki ya faɗi. Aka zo aka gaya wa manzan Allah, Annabi ya ce wane ne ya kalle shi? Shi kansa wanda ya kalle shi ya faɗa ce wallahi ya Rasulullah, na kalle shi ya burge ni ne. Manzan Allah ya ce to nan gaba in ka kalle shi ka ji ya burge ka, ko ka kalli mutum ka ga ya burge ka, ka yi addu'a, kai idan kai na da guba. In ka kalla abu, in ka ji abin ya burge ka ko ranka ya ɓaci, ya aka yi abu ya zama kaza, to matsala za ta fada wa abu. Wani abin da yasa nake ta baku reference, kar a yi karatu, kusan ba karatu ne da aka saba ji a bakin mutane ba. Eh, kar ya zama an faɗa abin wani ya ce to ta yaya kaza zai faru ko ta yaya kaza, an gane ai. Shi yasa nake ta kawo abin yanda dai kar a tashi kuma mutum ya zama yana da sauran ƙaiƙayi saboda bai fahimta ba. To Allah ya taimake mu. Wallahu a'lam.